To, ni ne mai suna Joseph Lingman, ni ne Director General na Plateau State Peace Building Agency, wato Hausance ana cewa ma'aikata na musamman domin wanzar da zaman lafiya da kuma sulhu a cikin al'umma. Baya da za a ce kana gidanka ina gidana kuma da ma ba mu zo na mu ga juna fuska da fuska mu samu mu ga yadda za mu magance shi ba. To aikinmu shine in ma dama mutane suna kunyan fitowa ko kuma suna tsoron juna, mu mu shirya wannan ita zaure na musamman domin su zo. Ko kai Birom, ko kai Bahaushe, ko Fulani, ko ɗan Mwaghavul, ko Taro, ko ma wane ne. Son zaman lafiya muke, dalili ko shine an ce zaman lafiya tafi zaman ɗan sarki, tafi ɗan sarki. Wani ma ya ce yafi sarki ma gabaki ɗaya, daban babu zaman lafiya ai babu sarauta. Shi yasa muna aiki da al'umma daban-daban a wannan jihar gaba ɗaya domin mu ga cewa mun yi aiki tare, an tabbatar da zaman lafiya kuma an samu cin gaba da nasara. In ka tuna tarihinmu shekara 10 da suka wuce ko 20, ai kullum sai kuka ji ana ta tashi a nan, ta tashi a can. An yi asarar dukiya da kuma rayuka da yawa a wannan jiha, amma a yau abubuwa sun canja. Ba wai mun ce gabaki ɗaya zaman lafiya ta tabbata ba, amma mun ga cin gaba. Dalili ko shine ba a zub da jini da kuma asarar dukiya kamar yadda take a da. Wannan muna fahariya da shi, muna buga ƙirji. Amma kuma akwai misalai za mu iya baka tsakanin Birom da Fulani a jihar, a ƙaramar hukumar Barkin Ladi a misali guda ɗaya kenan. Da da ba sa zaman jituwa, ba sa zaman abin nan, ba zamantakewa na ƙwarai tsakaninsu. Amma yau dalilin wannan ma'aikata an samu har an zauna an gyaggyara, an magance wasu matsaloli ke ƙasa. Akwai rashin yadda har yanzu, amma kamar da na gaya maka, wannan rashin yadda tazoma da aka yi a jiya shekaru da dama da suka wuce ita ta haifa wannan, kuma zai ɗauki lokaci a sake gane juna, a rungume juna, a sake runguman juna, a yadda da juna da ƙarfi. Amma abin muhimmanci shine wannan tafiyan an riga an fara ta, kuma muna gani yana faruwa, ana samun fahimta, ana samun ganewa, a hankali hankali za mu yi nasara. Shekaru 15 ko 20 guduwa ake, yanzu kuma dawowa ake. Kowa in ka je ka ce kana neman ma fili ka saya yanzu, ai sai ka saya da kyau. Ko a ina ne ba ma filin. Mutane zuwa suke daga Lagos, daga Ibadan, daga Kaduna, daga Kano, ko ta ina. Dalili kuwa ana son garin nan, ana son wannan jiha. Jiha ce da take da saukin kai, mutane na da saukin kai. Muna runguman juna, muna runguman mutane, baƙi da sauransu gabaki ɗaya. Ga weather mu yana da kyau, ga duwatsu, ga sauransu, tattalin arziki gashi nan, gonaki gashi nan, kasuwanci, hanyoyin bunƙasa arziki duk suna nan. So yau muna fahariyan da cewa wannan gari ne na kowa, kuma ƙoƙarin wannan manoma ma'aikata da kuma ita gwamnati ce ta tabbatar da cewa kowane mutum da ke cikin nan an tsare yancinsa ko an tsare yancinta, an yi adalci da kuma muna zaman imani wa kowa har ga Allah.